Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ummu da ke kwancewa Ummita kai ke ta zuba kan result ɗinsu da aka saki bai fi kwana 3 ba. Labari take ba wa Nalin da tausayawa waɗanda aka kora kuma suke probation. Anty Nalin da hankalinta na kan Ummu da kuma gyalen da take dubawa da take son siye ta haɗa shi da wani lace da mom ta ɗinka musu na bikin. Janna na riƙe da wayarta da ta buɗe sabon account na Facebook ta yi ma Huzaifa magana, still babu alamun ya hau. Balantana ya gani. Duk abin da suke cewa ba ta magana, sai dai ta ɗaga kai ko ta ɗan murmusa. Idanunta suka kawo ruwa daidai lokacin da Ummu ta gama tsifar ta miƙar da Ummita bayan ta ɗaure mata gashin. Allah Ubangiji ya saka mini na raba ni da masoyina da Hajiya Baba ta yi. Kuma na tsane shi domin shi ne silar raba ni da masoyina, mugu azzalumi bagidaje kawai. Dalla ja can, shi ɗin an gaya miki yana son auren ne? Domin mutum mai mata kamar Anty Mushrat me zai yi da ke? Ai sai dai ƙaddara. Ki yi ta wani maganar ba kya son shi, ko tunanin za mu ji zafi ba kya yi. Tunda ɗan uwanmu ne za mu ji haushi. Cewar Nalin cikin ɓacin rai. Sai kawai ta rushe da kuka, dama mai shirin kuka ne da aka jefe shi da kashin awaki. I, na faɗi ɗin, ku mutu. Ba kwa ganin an shiga haƙƙina da aka yi da aka ƙaƙaba mini shi bayan burukan da na ci kan aurena da irin lefen da za a kawo mini wanda zan ɗaura a social media cikin alfahari, sai ga shi kwata-kwata dozin biyu aka yi mini, sai ka ce wata bazawara. Kama baki Ummu ta yi cikin tsananin mamakin rashin godiyar Allah nata. Haba Janna, ki rinƙa godiyar Allah. Lefenki ko 'yar shugaban ƙasa za a kai mata iyakan shi kenan. Kuma Abi da kansa ya yi odar kayan. Bayan nan mom ta ce za ta yi miki kamar lokacin da ta yi masa da bikin Anty Mushrat. In dai ba sayar da kaya za ki fara ba, ƙila wani har ki mutu ba ki saka ba. I, ba zan rinƙa godiya ba, komai da aka yi ai na cancanta. Tunda kun san ni ɗin ba matsiyaciya ba ce, kuma wallahi ki fita idanuna. Ƙyale ta Ummu. In ta isa ta ɗauki waya ta kira shi. Ta kira shi. Shi ba mijinta ba ne, let her call him. Ƙila ta manta cewa cushenta aka yi mishi. Ba ta da matsayi a zuciyarsa. Sai ta ƙara sakin wani kukan tana faɗin, "Mom, duk ke kika ja mini da baƙin son kuɗinki kika ƙi haihuwar ‘'ya'ya da yawa. Ga shi nan za su yi mini taron dangi. To wallahi daidai nake da ku. Lafiyar ku ƙalau kuwa? Ke Nalin da girman ki kike biye wa Ummu? In ba ku rarrashe ta ba ai ba kwa ƙara mata damuwa ba. Maza Janna, taso ki zo. Kin ji, ƙyale su." Ammi wacce ta fito daga ɗakinta ta ji kukanta. "Ammi, gori suke mana har suna faɗin wai ya Ajmal baya so na. Cushe na aka yi mishi." Inna lillahi. Kuna da hankali kuwa? Janna ba ta da bambanci da shi da za ku kare shi a kanta. Nalin ta harare ta, ki dai ringa jin tsoron Allah kina faɗin gaskiya. Ita ce fa take ta zagin sa, mu kuma mun gaji da cin mutuncin da take masa. Ba za mu iya jurewa ba. Ai yaya shi ya kamata ya kuka ba ita ba, domin duk wanda aka haɗa shi da ita an haɗa shi da wahala. Ban dai isa na gaya miki ki ji ba kenan. Tunda ba ta son shi ina ruwanku? Ammi ta ce da ƙarfi tare da ƙoƙarin neman abin duka. Ai gara na gaya mata gaskiya domin taimaka mata zai yi, ita da take baƙa da ita shi kuma jajir tamkar Balarabe. Eh, na gode Allah ban da ido ƙato kamar na mayu da gemu irin na bunsuru. Ta ce mata cikin gatsali ba tare da ta ji shakkar Ammi ba, wanda Ammi ya sa ta yi tsaye ta yi sororo. Ai wallahi never, don kaf danginmu babu baƙaƙe. Dama mom kika gado. Da kin ci arziki, da ma mom kika gado da kin ci arziki kin yi fari. Allah ya tsare bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Gara na yi baƙi kamar baƙin tukunya da na biyo ta. Yanzun dai ban isa na gaya miki ba ko Nalin? Mu je Janna, kin ji, na zuba miki abinci. Jibi yanda kika fita hayyacinki kika rame, ki fita harkar su, yau wasan ne tsakaninku ya tashi. Ta ce tare da kama hannunta suka shiga kicin. Kar ma ta ji ki, ƙyale ta, ta je Anty Mushrat ta yi ta bulala da ita. Rufe mini baki, babbar banza kawai.
Ammi ta ce tare da kai mata duka ta kauce tana dariya tare da mata gwalo. Sai Ammi ta ja hannunta suka nufi kicin. Tana zaune a falon Hajiya Baba ta ji gidan ya rikice da ihun murna na zuwan Mom. Jin muryar Dad ya sa ta miƙe da gudu ta rungume shi tare da faɗawa jikinsa. Ta saka kuka wanda ya shiga aikin rarrashi. Bata kalli inda Mom take ba, wacce ta yi mata zuru a ranta tana mamakin yadda ta rame ta zabge sai hanci kamar biro, wanda hakan ya sa ta ji tausayinta sosai. Suna zaune a falo bayan sun ci abinci, Dad ne yake ba wa Janna ice cream da ya siyo mata tana sha. Mom ta kalle ta tana son yi mata magana amma tsoronta take ji ganin yadda ta haɗe fuska tamkar hadarin da ke zub da ruwa. Shi kansa ice cream ɗin kamar magani ake bata. Karab suka haɗa ido da Muji da ke gefen Mom cikin doguwar abaya mai kyan gaske. Ƙwalla mata harara ta yi a ranta tana mamakin yadda ta ga ta yi kyau sosai. Fuskar ta babu duk wannan tabon da ya munanta ta. Tana kallon ta ta fito da tulin kaya na gyaran jiki tana satar kallon ta da take aika mata da mugun ido. Ga shi Hajiya Baba, wannan na gudunmawa ta ce na haɗa wa amarya. Kayan gyaran jiki da su turaren wuta. A kwana 2 muka fara dilka, ya wadatar domin kaya ne masu kyau. Ai Hajiya Baba, Muji ta yi ƙoƙari domin kayan kusan 500,000 ta haɗo mata. Har ina mata ƙorafin ta kwashe jarin, ta kwashe jarin. Ta faɗa hakan wai ko za ta burge Janna. A lallai amaryar nan ta yi goshi fa. Ni wasu kayan har mamaki nake inda za mu ije su ba. Duk da cewar na saka jaraba sai da ya bar mata sashinsa gabaki ɗaya. Maƙaryaci, ni dama ban yarda gidansa na mace ɗaya ya yi ba. Irin wannan gida da ya kwashe rabin gari ya gina. Dama can ko ban ba shi aurenta ba da niyyar ƙara aure. Matarsa yake yaudara. Cewar Hajiya Baba. Shiru babu wanda ya tanka mata sai Janna da take ta hararar mutanen ɗakin baki ɗayansu. Miji da take son magana tana tsoro amma sai ta daure cikin tashin murya ta ce, Hajiya Baba, ki yi wa 'yar gidanki maganar yau za mu fara dirka, na haɗa komai tun daga kan ruwa, can ruwa kawai zan saka. Ni? Ta ce tare da dafa ƙirji ta ci gaba da faɗin, ki bari na mutu maza su kai ni. Na ga ‘yarki ce kuna da iko da ita amma ni da ta raina ni ba ta ganina da gashi. Ba ta san abin arziki ba domin nawa ma da na siya sai da na yi asarar kuɗina. Ƙememe yarinyar nan ta ƙi. Miƙewa ta yi zumbur tana faɗin, wallahi duk wanda yake son masifa da bala'i a gidan nan ya yi gigin shafa mana abu a jikina ya ga yadda zan shuka masa rashin mutunci. Ta ce tare da kama hannun Dad suka fita. Yauwa, gara da kika barbaɗar da take mini in na yi mata magana. Tab, ta yaya za mu yi mata dirkar nan? A kan me za ku takura kanku? Ku ƙyale ta a kai ta jiki a dasashe. Ba zai yiwu ba Hajiya. Kamar 'yar Hadi za a yi aurenta babu gyara? Ta ba ta amsa, to kun ga tashi na, sai ku san yadda za ku yi. Ba zan sa ma kaina hawan jini ba. Ta ce tare da miƙewa. Mom dai bata ce komai ba kuma ba za ta tanka ba domin bata san me za ta ce ba. Dan lamarinta ya girmama. Ku bar ni da ita, zan yi mata dirkar, sai na bari tana ɗaki zan shammace ta. Ai duk rigimarta ba zai hana a gyara ta ba musamman da gidan kishiya za ta. Amarya sukutum da guda. Ta ce tare da harhaɗa kayan. Sai da ta bari tana cikin ɗaki zaune ita kaɗai tana kallo a wayarta. Dama ba wani kayan kirki take zama da shi ba. Miji ta turo ɗakin ta shigo da kayan riƙe a hannunta wanda hakan ya sa ta miƙe tana banka mata harara. Na lura baki san yadda na tsane ki da haushinki da nake ji ba, shi yasa kike ƙoƙarin shiga gonata. Ta ce tana kallon kayan hannunta. Bata saurare ta ba ta ƙaraso gurinta ta ijiye kayan da already ta gama haɗa kayan. Ki fita daga ɗakin nan tun kafin na shuka miki rashin mutunci. Ta ce tana nuna mata ƙofa da hannunta. Kwantar da hankalinki, ba da faɗa na zo ba, amma in kika so mu yi faɗan a shirye nake domin babu yanda za a yi a bar ku a yi auren babu gyaran jiki. Ta ce tare da ije kayan tana gyara hannunta. Ashe kin ɗauko ma kanki dutsen dala babu gamo domin kin ji na rantse miki ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan yarda a yi mini ba. Don ko tsifa ba zan yi ba ballantana kitso. Ta ce tana watsa mata mugun kallo sai ta fara matsawa tana nuna ta da hannu. Tana cewa, wallahi kar ki sake ki taɓa ni, ki daina matsowa. Ganin yadda take magana cikin rashin kunya ya ƙular da ita domin tana matuƙar jin haushin yadda take yi wa kowa magana musamman mahaifiyarta. Wanda ya harzuƙa zuciyarta ta tunkaro ta gadan-gadan. Cikin sa'a ta ci ƙarfinta ta fara shafa mata tana kwarara ihu da ƙara. Da kin ɗauka wasa nake miki yarinya? Ai duk wanda ya riga ka shan iska ya riga ka shiga duniya. Kokawa sosai suke yi tana kuka, gabaki ɗaya ta cika gidan da ihu, wanda ya sanya su Mom suka sheƙo da gudu. Lafiya Muji? Ki bi ta a hankali. In ba ta so da lallaɓa za ki yi mata. Cewar Mom tana jin kukan har cikin ranta. Hajiya Baba salati ta saka tana tafa hannu. Jannatu, duka fa ake miki kuma amfanin kanki ne, amma za ki cika mutane da ihu ki kashe ma mutane kunne. Ta ƙara sakin kuka a daidai lokacin da ta raba ta da ‘yar doguwar rigarta, sai shimu da vest ta ci gaba da yi mata. Hajiya Baba ta matso ta danne ta tana faɗin, bari na taya ki, ‘yar banzar yarinya kawai. Ni wallahi ku ƙyale ni. Mom, kin gani ko? Na rantse in na kama mutum sai na shuka masa rashin mutunci. Wayyo Mom, sai kuma ta daina kiran sunanta ta fara, Daddy, I need your help. Ku bar ta kawai don Allah, ba ta so, kar ku ji mata ciwo. Mom ta faɗa kamar za ta yi kuka yayin da take jin kukar a cikin ranta. Dad ne ya shigo ɗakin da gudu har yana ture Mom da take tsaye a bakin ƙofa. Daidai shigowar shi ciki Allah ya bata dama ta miƙe tare da ɗaukar bokitin. Ta juye musu a jiki sannan ta ruga gurin Dad tana kuka. Subhanallahi Hali, menene haka kuke shafa mata don Allah? Wai cewa suka yi sai sun min dilka, sai ka ce an gaya musu zaman auren zan yi. Dan ba su san planning ɗin da. Ta ce tare da kama shi ta riƙe, duk ta ɓata masa farar shaddarsa. Ido ya zaro jin za ta tona musu asiri, wanda ya sa ta yi shiru tana muzurai. Shiri? Wane irin shiri kuka yi wa auren? Kai Jabiru, guduwa za ka yi da ita kenan ko? To wallahi ka ji na rantse maka ka fita idanuna. Dan in ka gudu da matar wani sai na shuka maka rashin mutuncin da har ka mutu baka manta ba. Ɗaure ka zan yi har sai igiya ta yi rara. Hakan ba zai faru ba kuma ba shiri na kenan ba. Oh, ya rage naka, domin shawara ya rage wa mai shiga rijiya. Ka gudu da ita ɗin ka ga sakamakon hakan, domin yadda na ci burin auren nan sai ka yi da na sanin hakan. Shiru ya bai ce komai ba jin abin da ta ce, sai kuma ya kalli Janna da ke shatatar hawaye. Ya kuma juya ya kalli Mom da take tsaye tamkar marayan zaki. Hali, tunda ba ta so, please leave her alone. Yarinyar nan is struggling a lot, she need comforting. Ko da ban ji me kake cewa matarka da Turanci ba, na san dai bai wuce maganar a fasa dilkar ba. Kun san Allah, kamar yadda babu fashi auren haka dilkar ma. Domin duk haushinka da nake ji na ƙarfe-ƙarfar da kai mini ka auri ‘yata bai hana na shanye ba na gyara mata jiki. Duk da cewar ‘yata fara sol take, wanki hannu ka saka, ba irin taka baƙar ƙirin ba. Ta ƙarashe tana hararar uban da ‘yar. Kuka ta saka jin abin da ta ce, to sai na ga uban da. Rufe mana baki, kar ki zage ni. Dan yanzun yanzun nan sai bakin ki yayi jini, babu ruwana da amarya kike. Ta ce tare da ɗaga hannunta, wanda ya sa ta yi shiru kan dole tana hararta. Don ta san za ta aiwatar da abin da ta faɗa. Leave her. Let's go your room. Ta ce tare da kama hannunsa ta je wardrobe ɗinta ta ɗauki kaya suka fice. Tana jefa musu mugun kallo, musamman Mom da take jin haushinta fiye da kowa. Za ki dawo, muna nan muna jiran ki, shashasha kawai. Ana kankaro miki mutunci kina shashanci. Hajiya Baba ta furta cikin takaici tare da sakin tsaki ta wuce ta canza kayanta. O ni mai jidda. Hali, kalli irin tafiyar da yarinyar nan take yi na taɓara kamar wacce take kashin kwance. Kuma wai haka za a yi mata aure? Wallahi Hali kin yi matuƙar sakacin yin tarbiyyarta, domin abin da take yi ko yaro mai shan mama ba zai yi ba. Yanzu na yi asarar kuɗi na kenan. To ya zan yi, me kike so na yi mata? Tunda ta ce ba za ta yi ba, ba za ta yi ba ɗin. Kafiya ce da ita, ko ni kafiyar ta kula da ni take yi. Tsaki ta sake ta juya ta fice ba tare da ta ƙara ce mata ƙala ba. Wanda ganin an watse an bar ta ya sa ta fice daga sashin baki ɗaya zuwa sashin Ammi. Haba Janna, me kike yi haka? Shine kike so ki fallasa asirinmu? Kowa ya ji? I'm sorry, na yi losing temper ɗina ne. To sai ki gaya musu. Ya tambaye ta ransa a ɓace. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ta ce cikin muryar kuka. Okay, it's okay.
Bari kuka, share hawayenki kin ji? Ya ce mata tare da saka gefen rigarsa yana share mata, wanda kuma wasu suke ƙara zubowa. Dad, I'm sorry. Ba zan ƙara ba. Na ga har yanzu baka saki ranka ba. Na ce miki ya wuce, yanzu tashi ki je ki wanka. Ya ce tare da miƙar da ita, wanda babu musu ta shige bayin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.